Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akkhirakum ila ajalin musamma. Qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Allah ya ce sai manzanninsu suka ce da su afillahi shak, yanzu akwai kokonto ne dangane da Allah? Shin akwai wani shakka ne akan Ubangiji? Fatiri samawati wal ard, wanda Allah shine makagin halittar sammai da ƙasa. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, yana kiran ku ne domin ya gafarta muku zunubanku. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma domin ya jinkirta muku zuwa wani ajali kayyadajje. Qalu in antum illa basharun mithluna, mutanen nan suka ce da manzanninsu ku ba kowa ba ne sai mutane irin mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, abin da kuke nufi shine ku wato ku kautar da mu daga abin da iyayenmu suke bautawa. Fatuna bi sultanin mubin, don haka ku zo mana da hujja mabayyaniya. Wannan Allah ya ci gaba da gaya mana ne abin da ya faru tsakanin annabawa da mutanensu, kuma don ya nuna mana yadda ake yin haƙuri da wanda ake musu wa'azi waɗanda suke kangararru. Malamai suka ce waɗanda ake musu wa'azi sun kasu kashi uku ne. Wanda ake mishi wa'azi kangararre su ne irin waɗanda. Qala alladhina kafaru li rusulihim kenan. Kafirai kangararru. Kamar yadda Allah ya ce litunzira bihi qauman ludda, kangararre kuma wanda yake da musu da jayayya. Mutum kashi na biyu shine wanda bai yi imani ba amma shi bai da jayayya kuma bai da kangarewa, idan ka kira shi zai karɓa. Mutum na uku shine wanda ya riga ya karɓa, shi in ya kuskure ka gyara masa. Kowane mutum idan ka zo masa wa'azi da irin yadda ya dace da shi. A nan kar ka ɗauki irin wannan ayar ka ɗora ta akan ayoyin in ka zo wa'azi wa muminin da ya riga ya karɓa. Kar ka ɗauki irin waɗannan ayoyin ka ɗora shi akan kafirin da in ka masa wa'azi zai karɓa. Irin waɗannan ayoyin ana yi ne da waɗanda ake don a kafa musu hujja. Na fata ana fahimta. Shi yasa suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi. To shine Allah ya ce qalat rusuluhum afillahi shakk. Suka ce da su yanzu akwai shakka ne akan Ubangiji fatiri samawati wal ard. Wannan istifham ne inkari kuma takariri, bi ma'ana la shakka fillah. Ubangiji kan ai babu shakka a kansa, baka da buƙatar da kuke cewa wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilayhi murib. Ai abin da muke kiran ku zuwa gare shi da kuke ce kuna jin shakkan nan, Allah ne fa. Saboda ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab, abin da muka karanta a baya. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, zuwa ga Allah ake kira. Don haka yanzu za ku yi kokwanton da kuka ce akan Allah kuke yi kenan. Fatiri samawati wal ard, Allah shine wanda ya kagi sammai da ƙasa. Ibn Qayyim ya ce a nan kamar ishara ce akan yanzu ka yi shakka akan Allah kuma baka yi shakka akan duniya ba. Ai mun babu aula kai shakka akan duniya saboda kai shakka akan Allah. In ka ce ba Allah to gara ma ka ce ba duniya, saboda ita duniyar da ba kowa bace sai Allah ya kawo ta, kuma sai ka zo kana shakka akan wanda ya kawo ta, baka shakka akan ita da aka kawo. Ina fata ana fahimta. Duk mai hankali ya san idan har mutum zai yi shakka akan Allah to bai kamata yadda kuma shi yana nan ba. In ka ce Allah baya nan, min babu aula ka ce kai ma baka nan, kaga sai kowa yadda kai mahaukaci ne. In aka ce ina kake kace baka nan, ai kowa san mahaukaci ne kai. To wanda ya fi hauka shine wanda ya ce ba Allah. Saboda da kai da Allah wa ya fi tabbas? Kai za ka kare, Allah kuma ba zai kai kuma an san ran da ka fara, Allah kuma ba. Don haka Allah ya fi tabbas ai. Shi yasa suka ce musu afillahi shak, yanzu akan Allah ha kuke shakka? Fatiris samawati wal ard, kun yadda da sama da ƙasa, shi kuma shi ya kirkiro su, kuma ku zo shi kuma kuna shakka da shi, kuma kun yadda da abin da ya kirkiro. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, duk kiran da Allah yake muku yana muku ne don amfanin kanku ba don amfanin sa ba. Liyaghfira lakum, Min dhunubikum, don ya gafarta muku daga zunubanku. Wannan min din za'ida ce, liyaghfira lakum dhunubakum ne. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa ma tufidul umum. Haka in mutum ya musulunta za a gafarta masa komai ne. Wannan min din ba yana nufi juz'un min ko shay'un min ko ba'dun min dhunubikum ba, yughfar lakum dhunubukum kulluha. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma don Allah ya jinkirta muku zuwa wani lokaci. Me ma'anar jinkiri zuwa wani lokaci? Idan kuka kafirce za a halaka ku. Idan ba ku kafirce ba kuma za ku mutu, amma ba ta hanyar halaka ba, sai zama sai zuwa lokacin da Allah ya sa wa kowa ajalinsa. Mu ma dukan mu kowa yana da ajali ai, wa likulli ummatin ajal. Amma annabawa a baya sai a zo a ce musu idan kuka kafirce to akwai azaba da za ta zo ta kama ku, ku mutu kwab ɗaya lokaci ɗaya. In kuma kuka yi imani to wa yu'akhirakum ila ajalin musamma, za a jinkirta muku sai kowa lokacin sa in yayi ba za a kama ku da halakawa ba. An fahimci wannan? Qalu in antum illa basharun mithluna. Waɗannan kafirai da yake kangararru ne sai suka ce a kai, ko ba za mu yi imani da ku ba saboda dalilai guda biyu. Ku mutane ne irin mu, inda gaske ne me yasa ba za a turo mala'iku ba? Duk magana serious mai muhimmanci a wurin Allah ai ba da mutane yake yi ba. In za a yi ruwan sama ba mala'iku ake turowa su yi ba. In za a mutu ba mala'iku ake turowa su kashe ba. Ya manzanci za a turo mana mutum? Haka Allah ya ce. Wa ma mana an nasa an yu'minu in ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Abinda yasa mutanen baya suka ƙi yin imani kenan. Sai su ce wai in Allah zai aike sai rasa wanda zai aiko sai mutum. Ya ba za a aiko mala'ika? Laula unzila ilaihi malak fa yakuna ma'ahu nadira. Alal aqalli in ma mala'ikan ba zai zo shi kaɗai ba, ya ba za su zo da mala'ika ya zama masa bodyguard ba? Sai zama suna tafiya da mala'ika yana zazzare ido. In ya ce ku yi imani, mala'ika ce eh da gaske ne. Don aka yaka akwai wanda zai kafirci ne? Ai babu shi. Kuma Allah yana so a yi imani ne da gaibi. Dan adam ya zo kaman ka, ka yadda ka yi imani, wannan shine ka cancanci aljanna. Amma mala'ika ya zo ka yi imani a dole, to kuma baka bi. Kuna fahimta? Saboda yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Inda ta mala'ika za a yi haka, ai ba ma wanda zai laifi. Amma a barku ku yi laifi kuma ku zo ku tuba ku yarda Allah da gaske ne ta hanyar wanda ya zo muku, in ba mai imani ba ba wanda zai karɓe shi. Amma in mala'ika aka kawo, ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzarin. In mala'ika ya zo sai dai a cika aiki. To shine hujjar su ta farko cewa ya za a yi a turo mutum. Haka mutanen baya suka riƙa yi. A basharan minna wahidan, mutum kuma mutum ma ɗaya, na tabi'uhu, ba za su yarda ba. Kuma hujja ce fa ta rashin kunya. Yanzu ina ɗan adam ne ya zo zai ba su kuɗi, za su ce wannan kuɗin ɗan adam ne? Inda abin arziki zai kawo musu, ba su bambanta su ce wannan ɗan adam. Amma da yake saƙon Allah ne kuma dama suna so su kafirce, sai su faɗi abin da sun san Allah ba zai yi ba. Shi yasa suka ce su ba za su yi imani da ɗan adam ba. Suka ce su abin da yasa ba za su yi imani ba shine me yasa za a turo musu ɗan adam. Shi yasa suka ce wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. In dai za ku bi ɗan adam ɗan uwanku ai kun yi asara. Ya za ku yadda da wannan? Qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takzibun. Ku mutane ne irin mu kuma ba wani abin da Allah ya aiko, ƙarya kawai kuke yi. Kaga ƙarshe suke so sai suka bi ta maganar wai ɗan adam, kawai suna so su ce ƙarya ce. To shine su ma hujjar su ta farko wai ɗan adam. Hujjar su ta biyu ita ce turiduna an tasuduna amma kana ya'budu aba'una. Kuna so ku hana mu bautar abin da iyayenmu, yanzu kuna so ku ce iyayenmu duk batattu ne. Duk da abin da ake nan ba daidai ba ne sai yanzu ku ne ku kawo gaskiya. Wannan shine hujjar kafirai a koyaushe a baya. Shine inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Mun bi iyaye, mun ga iyayenmu akan abu kuma muna nan akan addinin iyayenmu. Sai kuma hujjarsu ta cewa me yasa za a aiko dan adam. Amma duka waɗannan hujjoji ne na kafirci, hujjoji ne na marasa hujjoji ne hujjar mara kunya, amma ba hujja bace da za ta iya karbuwa.
Fa'tuna bi sultanin mubin, sai kuma ƙalubale ya biyo baya. Zaka tunda ɗan adam ne ku kuma kun hana mu abin, to ku zo da wata hujja. Shine irin abin da ke cikin surar da ta gabata. Ba wa hujja, hujja kan ai Allah ya ce ja'atum rusuluhum bil bayyinat, ai ga al bayyinat din sun zo, amma sun ki karɓa, sai suka ce a zo musu da sultanin mubin, shine wani ƙalubale, sai su ce a musu mu'jiza. Wata hujja ce sultan kuma da yafi muku sama da sun zo muku da ayoyin Allah ana karanta. Awalam yakfihim anna anzalna ilaykal kitaba yutla alaihim. Yanzu ba akwai wata hujjar da ta wuce Qur'anin da ake karanta musu, amma su ba za su karɓa ba, sai su ce sai an zo musu da ko a fasa sama ko a sauko da ƙaton gida irin na sarakuna, a ga annabi ya fito a ciki, ko a gan shi yana yawo a sararin samaniya, ko a gan shi daga ƙasa zai tafi ya hau sama ya je magana da Allah ya sake dawowa, shi ma in ya dawo ya zo da written note. Duk abin da suke tambaya kenan, shine ma'anar bi sultanin mubin. Ku zo mana da wata hujja a ƙasa da za mu gani, amma wannan bai isa ba, karatu ko a karanta a ce mu yi imani, mu ba za mu yi ba. To shine Allah ya ce qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Manzannin sai suka ce da su, eh lallai mu mutane ne kamar ku, ba mu musu. In nahnu bi ma'ana ma nahnu illa basharun amsalukum, mu mutane ne kamar ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai ku sani Allah yana ni'imar annabta ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Mu Allah ya zaɓe mu, ya ba mu annabta, ko kuma ya ce ku bi mu. Don haka wannan ni'imar da Allah ya mana ita ce bambanci a tsakaninmu, amma mu mutane ne. Kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai, bambancin mu da ku shine ni ana mun wahayi, amma ni ma mutum ne kamar ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Mu ba za mu zo muku da wata hujja ba da ta wuce wanda muka zo muku da shi sai da izinin Allah. Kamar yadda a wancan sura ne ce kul innamal ayatu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Suka ce a ka musu aya, a ka musu kaza, ka ce musu wannan duk a wurin Allah ne. To shine ma'anar wato in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wama kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne dukkan mu'minai ya wajaba su dogara. Suna nufi Allah ya mana ni'ima kun ki ku karɓa, Allah ya aiko mu gare ku kun ki ku amsa, Allah ya ba mu hujjoji mun ba ku kun ƙaryata, don haka mu mun dogara ga Allah, kuma ga Allah ne za mu dogara. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana. Me yasa, me zai hana mu mu dogara ga Allah alhali Allah ya riga ya shiryar da mu akan tafarki, tafarkin mu tafarki madaidaici. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, kuma mu tabbas za mu ci gaba da yin haƙuri duk da cutar da mu da kuke yi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma ga Allah ne ya wajaba masu tawakkali su yi tawakkali. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun na farko da wannan wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, ko ya zama magana ce ta annabawan ga mutanensu, ko kuma ya zama magana ce ta Allah da yake gaya mana mu. Kuna jin labarin, kun ji abin da aka yi tsakanin annabawan nan da mutanensu, har abin ya kai ga suka ce za mu yi haƙuri ga abin da kuka cutar da mu a kai. Sai Allah ya ce to dama da Allah ya kamata ku dogara, ku yi koyi da waɗancan annabawan. Ko kuma annabawan ne suka ce da mutanensu mu za mu dogara ga Allah, duk abin da za ku mana ku yi, za mu dogara ga Allah. Ana fahimta?